Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 55 na marubuciya Rahama Kabir. Wajen ƙarfe 2:30 aka soma shiga mota za a kai ni gidana. A motar Abba aka saka ni, kakarmu da ƙanwar Abba Hajiya Fatima suka saka ni a tsakiya a baya. Sai gaban mota Abba da kuma Inna Habiba a gefensa. Abba da kansa ya yi alƙawarin kai ni kamar yadda yake kai yaransa ɗakin miji a motar shi. Farin ciki haka ya saka ni kuka ina fidda hawaye mai sanyi saboda irin daɗin da nake ji a raina da ɗaukakar da Allah ya yi min a lokaci guda. Hakika bayan wuya sai daɗi, ni dai na san gidan Namir tamkar aljannar duniya zai zame mini, ga soyayyar miji, ga na iyayena da kuma 'yan uwansa duk na samu, ba abin da zan ce face godiya ga Rabbi. Ya Ubangiji, godiya ta tabbata a gare ka kuma a gare ka makomar al'amura take baki ɗaya, na faɗa a zuciyata ina ƙara tasbihi a gare shi. Lokacin da na ji Abba ya tsaya ya buga hon a ƙofar gidan, na ji gabana ya yanke ya faɗi. Nan take na karanto a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Haka na ambata sau uku sannan na karanto kalmar shahada ƙafa uku. Na ja numfashi na sauke shi a hankali daidai lokacin da motar Abba ta shiga cikin gidan. Sauran motoci suka shigo suma saboda tamu ce a gaba. Sosai na samu kaina cikin yalwar nutsuwa, haka muka fito. Inna Habiba ta kamo hannuna muka isa ƙofar falo. Suka ce na yi bismillah na shiga da ƙafar dama, dama tuni na shiga karanto Falaki da Nasi sannan Ahad. Sannan Ayatul Kursiyu kafin na saka ƙafata na dama na shiga gidan. Nan take na ji wani iska mai sanyi ya daki fuskata. Sannan ma ina ji na tamkar sarauniya, haka muka shiga ciki suka yi mini gurin zama a kushin ɗin babban falo. Sai su Inna da su kaka suka shiga ɗakina suna dubawa har sai da suka dangana da toilet ɗina. Nan suka tadda an yi bayan gida ba a yi flushing ba, mamaki ya cika su har sai da suka fito falo suna faɗar abin mamaki. Ni dai ina zaune cikin mayafi ban ce komai ba. Suka shiga suka sake shara suka yi flushing sannan suka saka turaren wuta mai ƙamshi a bona. Sai da suka gyara ko'ina kafin suka ce na taso na shiga ciki. Ina shiga na ji kaina ya sara, da sauri na ambaci kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuciya tare da ambatan hakan Allahu Allahu Rabbi, haka na yi ta yi tare da duk addu'ar da ya zo bakina har bedroom ɗina suka kai ni na zauna a gefen gado. ‘Yan uwana su Anta Halima da ƙannen Namir su kuma suka zauna suna hira. Ni dai ji na yi duk jikina ba ƙarfi, ga wani ciwon kai da nake ji kaɗan kaɗan. Su kaka suka baje hirarsu a falo, ba jimawa Rashida ta zo da kwatance muka ci gaba da hira, kowa sai santin gidana yake. Ba ƙaramin farin ciki suka yi da irin ɗaukakar da Allah ya yi min ba, sai addu'a suke ta zubawa da fatan mutuwa ce za ta raba ni da Namir. Sai wajejen ƙarfe 6 muka suka fara watsewa da motocin da suka kawo mu sun tafi. Abba ma yana sauke ni ya tafi. To wasu aka turo suka dinga kwashe mutane har sai da gidan ya rage daga ni sai ƙannen Namir saboda ba kowa a gidan. Safina tana gidansu ba ta dawo ba. Sai bayan sallar isha'i Namir ya shigo ya ba su makullin ɗaya motarsa suka tafi a cikinta. Ya shiga cikin ɗakina na gaishe shi a kunyace ya amsa yana murmushi. Yau ne rana ta farko da muka keɓe ni da shi gaba ɗaya tun da aka ɗaura aurenmu. Ba mu yi magana ba fuska da fuska sai a waya. Ya zauna a kusa da ni ya kama hannuna ɗaya da ya sha ƙunshin jan lalle ya murza yana cewa.
Tun lokacin da na fara ganin ki na ji wani yanayin damuwa da na kasa samun sukuni. Ji nake idan ban taimake ki ba kamar Allah zai hukunta ni. A gaskiya ban fahimci hakan so ba ne sai a lokacin da Abba ya ce zai ba wa Yaya Idris ke ya aura. Batul, son da nake yi miki da kyakkyawar niyya ce kuma tsaftatacciya ce. Ina fatan hakan ya zame mana tsanin farin cikinmu. Ya kuma ba na ce amin, ya kuma baka ikon gabatar da adalci a tsakaninmu. Amin ya amsa sai ya buɗe fuskata yana yaba kyawun fuskata. Ni dai duk kunya ta rufe ni, ya ce yana dariya. Kin san Allah dole ki daina wannan kunyar. Dan ni kam dai ina tare da ke to babu ita. Haka ya dinga sakin magana ina dariya tun ina ɗari-ɗari har na sake. Daga nan muka ci abincin da ya taho mana daga gidansu. Sannan muka ɗan ci kazar da ya kawo, sai kuma muka yi alwala muka gabatar da sallar isha'i a tare muka rufe da nafila. Da muka gama muka yi shirin bacci muka kwanta. Da safe buga ƙofar ɗakinmu da ake yi shine ya tashe mu a barci tun bayan da muka yi wanka muka yi sallah asuba muka koma bacci. Da sauri na tashi na zauna saboda bugun ƙofar kamar tara aradu. Namir ya miƙe ya saka jallabiyarsa kana ya nufi ƙofar. Ni ma na saka hijabi na bi bayansa. Muna zuwa ya buɗe sai muka yi arba da Safina, fuskar ta ɗaure ta ce cikin faɗa. To ai sai ka fito, gari ya waye, tun ɗazu na zo ba ku tashi ba sai ka ce masu baccin mutuwa. Wuce mu je ɗakin ka ka shirya mu fita, akwai inda za ka kai ni. To mu je, ai dama ban san kin shigo ba da tun ɗazu na fito. Ya faɗa cikin risina kai ya wuce ba tare da ya juyo ya kalle ni ba. Safina ta kalle ni tana fari da ido tare da wani irin murmushi, sai kawai ta juya ta bi bayansa suka haura sama. Ina kallon su baki sake kamar wata shashasha. Na yi murmushin takaici da na tabbatar da wannan aikin asiri ne, sai kawai na juya na koma ɗaki na zauna a kushin tare da rafka tagumi. Wallahi yadda Saratu ta hau kaina to ba zan taɓa barin ki ba Safina, don ina son mijina fiye da yadda numfashi yake fita daga ruhi. Idan kin ce tsafi to ni kuma na ce Allah. Na faɗa cikin zuciyata don sosai abin ya yi mani zafi. Amma idan ita ta ce ‘yar bariki ce, to ni ma dole na ari iskancin ‘yan barikin na yafa. Wannan karan ba zan sake wata shegiya mara ba, balle ta ce za ta yi fitsari a kaina. Haka na miƙe na shiga bedroom ɗina, na san ba na buƙatar wanka. Sai na ɗauko wani atamfa ɗinkin riga da siket na saka, ya kama ni sosai a jikina. Ya fito so masha Allah. Ni fuskata ko ba kwalliya da kyanta, kuma ɗan zaman gidan su Namir da nai na ƙara murjewa saboda hutu da shan AC. Na shafa hoda, na saka jan baki, na saka kwalli, na kuma ja shi zuwa gefen ido kaɗan, na ɗaura ɗankwali ɗaurin Maryam Babangida da aka dawo da yin shi. Na feshe jikina da turare mai ƙamshi, na juya a gaban madubi na tabbatar da asalin Batula ta fito. Sai na ɗauki jaka da takalmi da gyale na fito zuwa babban falo. Na ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ina jiran fitowarsu. Safina kan malaminta a ranar Alhamis ya kira ta ya shaida mata ya kammala aikinta, don haka ta aika a je ɗakin Batula a yi kashi a bayinta. Insha Allah ana shigar da ita ɗakin in dai ba a gani ba to za ta fara wannan warin kashin ga Namir, wanda hakan zai sa ya guje ta ya ƙyamace ta, don sun yi ayyuka a kanta amma asiri ya ƙi kama ta saboda yawan addu'ar da take yi. To wannan ne kashin da aka yi da yaƙinin zai ci wannan da aka yi da yaƙinin zai cin aka samu ta shiga ɗakin ba tare da an yi flushing ba. Sannan maganar Namir ya gama aikinsa kuma yana tafin hannunta sai yadda ta yi da shi. Sannan ya ba ta magunguna wanda za ta riƙa saka masa abinci da abin sha. Yadda zai rikice a kan santa, hakan ya sa ta samu natsuwa. A ranar ta zo gidan da mai aikin Momi ta buɗe ɗakin amarya ta gama kalle shi Kafin ta saka mai aikin ta yi abin a bayan Batul. Tana gama ta fito suka wuce ɓangaren Momi. Ita ma ta ba ta magungunan da za ta riƙa saka masa abinci, sannan kuma malaminta ya yi aikin da auren Batul ba zai daɗe ba, don ya hango zaman ba mai daɗewa ba ne. Ya yi aikin da ya saka tsanar Batul a zuciyar Namir. Wannan ya sa Safina ta zo gidan yau Asabar da sassafe domin ta ga ko aiki ya fara tasiri. Sai dai tun wajen 7 ta zo gidan, amma ba su fito ba har kusan 10 saura. Shi ya sa ta fara buga masu ƙofa don ta yi bala'in ƙulwa. Ji take kamar ta cinna musu wuta su ƙone, kuma tunani take kamar Namir ya sadu da Batul. In ba haka ba, ta ya za su yi wannan bacci mai tsawo haka? Farin cikinta lokacin da ta ba shi umarni ya ji ya ta ji ya tafi, ko kallon Batul bai yi ba. Suna shiga falonsa da ke saman ya wuce ya zaɓi kaya ya ajiye a gefen gado, sai ya shiga bayi ya watsa ruwa don yana tsoron ya ce mata ai ya yi wanka da asubahi. Da ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, sai ya fito ya same ta a falon shi, suka fito tare zuwa falo. Sai kawai suka ga Batul cikin shirin fita ita ma, suka tsaya suna kallonta. Kallon kallo ne da Safina ina ƙara ware mata girman idona tare da yin addu'ar neman tsari daga sharrinta a zuciyata. Safina ta mayar da kallonta daga Namir tana cewa, ba dai bin mu za ta yi ba, babe tun wuri ka sanar da ita dan ba ta isa na haɗa hanya da ita ba. Murmushi na yi na matso inda Namir ya tsaya, sai na ga ya ja da baya. Na matso shi, ban yi mamaki ba don aikin asiri ba abin da ba zai saka ba. Na kalle ta ina wani irin muskilin murmushi don ba zan taɓa nuna mata abin da ta yi ya bani haushi ba. Saboda kishiya in ta gane lagon 'yar uwarta to ta dinga ƙoƙarin ƙunsa mata baƙin ciki ne da abin da ta san zai baƙanta mata rai. Cikin sanyin murya na ce, "Haba anti, me yasa za ki ce ba zan bi ku ba? Ni ba zan iya zama ni kaɗai ba. Gwara ku ɗauke ni ku ajiye a gidan su Hajiya sai ku je duk inda za ku je." Tsaki Safina ta ja ta wuce tana cewa, "Babe mu je kar mu ɓata lokaci. Ka kuma gargaɗe ta kar ta sake na ganta ta biyo mu." Sai ta fice, ni kuma na kalli Namir, raina ya matuƙar sosuwa, amma haka na shanye sai lokacin ya iya ɗaga kai ya kalle ni. Ki yi haƙuri ki zauna mu je mu dawo, ba zan bari mu daɗe ba. Ban iya ce masa komai ba har ya wuce, ni ma na bi bayansa har muka nufi gurin motarsa. Safina tana tsaye tana jiran ya ƙaraso. Yadda take jefa mani mugun kallo ya sa na shiga warga mata murmushi muka ƙarasa. Ta fara masifa a kan Namir ya kore ni, ba za su fita da ni ba. Cikin yanayin tausayi Namir ya kalle ni yana cewa, "Batul ki koma don Allah, ba na son rikici. Ni fa ban ce zan bi ku ba, ku sauke ni a gidan Hajiya sai ku tafi inda za ku. Amma ba damuwa, zan kira Hajiyan yanzu na faɗa mata kun bar ni kaɗai. In ya so sai ta aiko a zuwa taya ni zama." Ina gama faɗar haka na juya, raina yana ƙuna, har na shige ciki ina jin fitar motar su, zuciyata kamar za ta yi bindiga. Ban taɓa zaton haka zafin kishi yake ba sai a yau. Ga dukkan alamu Safina za ta bani wahala don na kula sosai Namir ke tsoronta. Haka na isa ɗaki na, na shiga Zariya a falo ina tunanin mafita. Bai dace a yau na fara kai magana gidan su Namir ba, duk da na san in na faɗa Hajiya za ta shigar mini. Dole ne na yi ƙoƙarin jurewa da wannan sabon ƙaddara, amma da alamu zan sha wahalarta. Haka na dinga sake-sake ina warwarewa, wanda ya zama dole na tsaya na yi fito na fito da Safina. Dole ne na shuka kissa ta ta yi tsiro a gidan nan yadda za ta danne makircin asiri. Na yi ƙwafa na ɗauko wayata na shiga kiran Namir ɗin. Yana ɗauka na fashi da kuka har da shashsheka. Nan take ya ruɗe yana tambaya ta lafiya, na ƙara bolin ɗan kuka ina rerawa. Sai da na tabbatar da hankalinsa ya tashi kafin na ce cikin muryar kuka, "Maciji a falo." Ya ce, "Me?" Ya faɗa yana taka birki. Ban jira me zai ce ba na ƙwalla ƙara na kashe wayar. Na koma na zauna ina jiran dawowarsa Don tabbas dolensa ya dawo. Ɓangaren Namir, yadda yake amsa wayar ya sa Safina kallon shi. Har yana taka birki ta ji yana faɗin me, ya ajiye wayar ya fara kiciniyar juya motar. Safina tana tambayarsa me ya faru, ya kasa ce mata komai, sai da ta ga sun nufi hanyar gida kafin ta mayar da kallon ta gunshi. Babe, me za mu yi a gida? Ni da na ce za mu je mu shaƙata. Hala wannan 'yar iska yarinya ce ta kira ka. Da Allah ki yi haƙuri, bari na je na duba lafiyarta, wai maciji ta gani. Bai dace daga zuwan ta samu matsala irin wannan ba. Kin san hakan zai iya jawo min faɗa gun Saji.